Ƙananan 'yan kasuwa, ma'aikata masu ƙaramin albashi da masu matsakaitan hanyoyin samun kuɗi su ne za su fi amfana da tsare-tsaren dokar haraji da ke shirin fara aiki a shekara ta 2026. Kalaman shugaban kwamitin sauye-sauyen haraji na shugaban ƙasa, Taiwo Oyedele kenan, wanda ya jaddada cewa sabbin dokokin haraji da gwamnatin tarayya ta gabatar an tsara su ne domin rage wa 'yan ƙasa matsin tattalin arziki, ba ƙara musu raɗaɗi ba, saɓanin jita-jitar da ake yaɗawa. A cewar jaridar Punch, Oyedele ya bayyana haka ne ga Hukumar Wayar da Kai ta Ƙasa a Abuja, inda ya ce gwamnati ta cire sama da haraji 50 domin inganta sauƙi ga al'umma. Majiyar DW Hausa ta rawaito cewa Oyedele ya musanta jita-jitar da ta yaɗu musamman a arewacin Najeriya cewa gwamnati za ta fara karɓar kwando ɗaya daga cikin huɗu na amfanin gona. Ya yi gargaɗin cewa irin waɗannan labaran bogi sun fara samun mafaka a tsarin addini da ƙabilu, abin da ya nuna buƙatar ƙara faɗakarwa cikin harshen da kowa zai iya fahimta domin kawar da fahimtar kuskure. Oyedele ya jaddada cewa aikin hukumar wayar da kai ne ta yaɗa bayanan gaskiya cikin gaggawa saboda ita ce dabarar da za ta rage tsoro, tace jita-jita kuma ta tabbatar da cewa mutane sun fahimci ainihin manufar sauye-sauyen haraji. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.